الخير إلا الله. بسم الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. عليكم يا أحبتنا السلام، وأتحفكم برحمته السلام، وبوأكم مساكن طيبات، تحية من تبوأها سلام. Dubun dubatar godiya sun tabbatar wa sarkin sarakuna, mamallakin mamallaka. Miliyoyin salatai sun tabbatar wa shugaban shugabanni, malamin malamai, tare da iyalan gidansa da almajiransa da kuma almajiran almajiransa. Bayan haka, muna wa Allah godiya da ya wayar da mu gari a wannan safiya mai albarka ta Asabar. Yau muna 29 ga watan 7, shekara ta 2023, wanda ya daidai da wato wata na hijira, wanda shine babban wata, 11 ga watan 1, shekara ta 1445, sabuwar shekara ta musulunci. A wannan masallaci na al-imam Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, a Sheikh Abdul Wahab Ibn Abdullah, a nan Sharata Festu, a Kanan Dabo, Kano ta Dabo, tumbin giwa, ko da mai ka zo an fika jalla babbar Hausa. Inda kamar yadda kuka sani, wannan dama ci gaba da karatun da muka tsara ne wanda za mu yi a wannan shekara, cewa za mu karanta wani syllabus a wannan sabuwar shekara, wanda za mu karanta wasu fannona guda uku, ko mu ce ɓangarowa guda uku na ilmul hadith, wanda insha Allah idan mutum ya sami wa'annan guda uku, to kusa an ba shi ki ne ga baki ɗaya na ilmul hadith. Iya nan abin da aka yi, insha Allah idan mutum ya fahimta wannan ya wadace shi, zai yi tafiya ya yi iya nashi bincike, kuma la'alla kowa da nasa rabu zai iya kai kowane mataki Allah ya nufe shi. Idan ka duba ilmul hadith, dama yana da nau'uka da yawa kamar yadda muka sani. A Shehu Allamatu Sudan Abdullahi bin Fodiyo cikin Misbahu Rawi ya faɗa mana cewa anwa'uhu zadat ala 90, ثم الحديث عند الأكثرين إما صحيح أو ضعيف أو حسن، بل متواتر وآحاد زكي. To anwa'uhu zadat ala 90, nau'ukan hadith sun fi nau'i 90 da zaka ɗauki nau'i nau'i. Misali da zaka ce, misali irin wannan ilimi ɗaya ne cikin ilmomin hadisi, ilmul ilal. Kaga al hadithul mu'all ko al mu'allul ko al mu'allal, nau'i ɗaya ne cikin wannan nau'uka. To haka misali in ka ce ma'rifatu sahaba, in ka ce al-mukhtalif wal mu'talif, irin su al-musalsal da sauransu, duka zaka cimma akwai rubuce-rubuce na malamai masu ɗimbin yawa a kowane ɓangare ka ɗauka. Misali rubuce-rubuce ga al-mu'talif wal mukhtalif suna da yawa, tun al-imam Shafi'i da ya fara, awwalu man sannafa fil mukhtalif ash-Shafi'i, fa kun bi dhan naw'i hafi, kamar da al-imam Suyuti yake cewa. To za ga in ka ɗauka kowane fanni, za ga akwai rubuce-rubuce da malamai suka yi. In ka zo musalsalat, akwai littafai da yawa da aka rubuta, kamar shi al-Imam Suyuti yana littafin al-Musalsalat al-Kubra da ya rubuta, da har malaman baya-baya irin su Muhammad Abdul Baqi da makamantansu. So duka wa'annan fannona, iya rayuwarka duk wanda ka ɗauka ba za ka kai ƙarshen sa, rubuce-rubucen ma da aka ba za ka kai ƙarshen sa. Amma idan ka duba ilmul hadith, za ka tarar da cewa ilmomin da suka fi muhimmanci ilmoma ne guda uku. Ka gani, su ne manyan ilmoman da za su iya haifuwar sawa. Misali za ka ce ilmul mustalah, ilmu maza mustalahi alhadith. Kaga shi general ne, zai ma bayanin komai, wanda ga littattafai nan da aka rubuta, mun karanta ɗaya daga ciki. Sannan in ka ce ilmu mustalah alhadith, akwai kuma ilmul jarhi wa ta'dil. Ilmul jarhi wa ta'dil. Bayan ilmul jarhi wa ta'dil, za ka samu ilmul ilal.
To idan ka samu wannan guda uku, shikenan, kusan komai zai dunkule a ciki. Idan ka samu mustalahul hadith, ka karanta manya-manyan littafai, ka taka misali tun daga Baiquniya, in su Misbah Rawi, Alfiyatul Iraqi, As-Suyuti, ka samu wa'annan, to ka gama da mustalah. Duk abin da za a faɗi wannan ƙarin bayani. Misali za ka same shi ne kawai shuruh na musamman Alfiyatu Suyuti, kamar sharhin sa da ya fara bai kammala ba na Al-Bahru alladhi Zakhar, wannan sharhin da ya kammala shi kan da kankat. To sai ka sami sharhin su Tadrib Rawi nashi, sharhu Taqrib Nawawi, ko kuma littafin Tawjihun Nazar na Tahi Al-Jazairi, wannan mujalladi biyu. So duk wani abin da za ka samu bai wuce wa'annan littafai na mustalahul hadith. So amma shi ilmul jarh wa ta'dil, ilmul jarh wa ta'dil ilmi ne mai zaman kanshi, yana da faɗi sosai. Za ku ga mun karanta wancan karatun da muka yi, da muka zo wajen aljarhu wa ta'dil, mun faɗi wasu qawaid haka, mun dan karanta wasu abubuwa da mawatib da makamantansu ko. Sai wannan dan wani abu ne kaɗan, sai ka shigo fannin ka ga yana da faɗi sosai. Haka mun karanta illa, al'ilal, za mu ga cewa wani abu ne kaɗan, sai ka shigo fannin za ka ga yana da faɗi. So su wannan fannonin guda biyu dole ka karanta su, wato mara karatu na daban, saboda suna da faɗi sosai. Shi yasa muka fitar da wannan tsarin cewa za mu karanta mustalahul hadith, mu karanta al-jarh wa ta'dil, mu karanta al-ilal. Mun karanta abin da shafi mustalah na al-hadith, ma karanta me? Nuzha. Mun karanta Nuzhatun Nazar na sharhin wato Nukhbatul Fikr na dukkanin duka littafin na Shaykhul Islam Al-Hafiz wato Ali ibn Hajar Al-Asqalani, duka mun karanta su. Duk da cewa mun kammala littafi a nan ba, amma da na koma gida mun kammala littafi. Nan da muka karanta ba mu samu ida kammalawa, muka ci duk abin da ya sawa kawai tatimmati ne, tatimmati ne, wasu abubuwa ne ba su da wahala sosai. Amma dai da na koma gida, tun da na so in ɗau alƙawarin cewa in na koma gida zan kammala littafi, tun da duk mafi yawa ana kallo ga pejin mu, ana saka a Talgawa mu WhatsApp da sauransu. So amma dai na yi gudun kada in yi alƙawarin da ba zan iya cikawa ba, sai na kama baki na ne shu, na koma gida kawai sai aka kammala karatun. Wasu sun ga an kammala nuzha ga baki ɗaya, wanda ba sani ba an kammala nuzha ga baki ɗaya. Bayan da na koma gida, akwai tana nan a pejin mu na Facebook, akwai shi WhatsApp da Telegram da sauransu. Kai ka bibiya? Masha Allah. Bisa ga tsarin da muka fitar cewa at quarterly basis ne, wato duk bayan wata nawa huɗu za mu yi wannan dawatan guda uku. Amma bisa tsari abin da ya kamata mu yi na biyu shine aljawahu wa ta'dil, sannan mu gama da ilal shine ƙarshe ga baki ɗaya. Lura da cewa ilal shine linta ilmin hadisi. Ba wani ilimi da yake da tsada yake da wahala kuma kamar ilmu al'ilal. Shi yasa ko cikin malaman hadith za mu ga masana ilmul ilal ba su da yawa. Misali duk wani malamin hadisi ba zai dan rasa sanin wani abu ba, amma duk wani za a ce ya san ilmul ilal, kina da za ka kididdige su dan yatsun ka 10 ba za su gane. Wanda za a ce a imma ne na ilal, za mu gan su a farkon littafi mun kawo su. Na a taƙaice da akwai shimfiɗe shimfiɗe da yawa, ba na so mu ɓata lokaci, lura da cewa littafin yana da ɗan tsayi kuma muna da bayanai da yawa. Insha Allah kawai kamata a ce mun fara karatun littafin. Wanda suke da wannan nuska kamar tawa kenan, tsohuwar nuska, wannan akwai a tab'a thaniya, wanda za a kawo muku tab'a thaniya ce, eh ba wannan ba ce, mun gane ko? Wannan da ita ne amfani da ita ne editing muka fidda wannan nuska ma za a thaniya wadda take kan hanya, ina ga ita ce aka tura muku a WhatsApp. So wanda yake da waccan tada ko ya taba saya ko ya taba sauke ta, to wannan ta zama mansukhiya, eh an samu nasiha. Eh ai da ake ci muku alaikum bil atiq ko alaikum bil atiq, ba kullun take juma'a ba, eh wasu lokuta alaikum bil jadid, eh insha Allah. Wannan littafi kamar da kuke gani, asali sunan manzuma Az-Zulalu waz-Zulal fi masaili wa qawa'id al-ilal, sharhin kuma sunansa Asna al-Hulal sharh Az-Zulali waz-Zulal. Ina ga a ciki za mu ga meye fassara wa'annan kalmomi insha Allah. Feji na farko wannan kawai sunan littafi ne. Na biyu abin da shafi huququt tab, Huququt tab da kuma inda ake faɗin at-tab'a, cewa wannan first edition ne ko second edition da makamantansu za ku gani. Wannan ma sunan littafin ne haka dai. Wannan al-ihda. Al-ihda shine sadaukarwa. Idan ka rubuta littafi ka iya ka sadaukar da shi ga wani. So wannan na sadaukar da shi ne ga kakata ce ta gefen uwa, kamar da kuke gani, ila jaddati walidati al-um al-hajja Fatima Igi rahimahullah al-mutawaffat sana. Na rubuta shekara ko gana ku an rubuta ko 2021 mata da wasu ita kadai na sani cikin kakanni na, shi yasa na sadaukar mata da littafan duka biyu, da manzuma da sharhi. Allah ya gafarta masa, ya gafarta ma dukkanin kakanninmu. Sai bismillah. Wannan muqaddima, wannan abin nan ce, nan nassi manzuma ce aka fara kawo. Saboda mafi yawa idan littafi ya kasance sharhi ne, sai kana samun isu, sai ka sai littafi, kai abin da ya dame ka shine matani na littafi. To dai na cakuɗe da littafi sai kai ta wahala, musamman idan wanda za a yi har da ni. Shi yasa ko shi abin da ya fi, idan littafi yana da sharhi, to a fidda matani a farko, musamman idan waƙe ne, sai a fidda maza sharhi a ƙarshe. Matsayin ka na ɗalibin ilimi, ka kai wannan kawai ake nema, ka je kai tare da ku kila ma sai ka yi photocopy, ba ka yi photocopy iya nan sai ka je ka kama maza har da. Duk da dai akwai matanin daban, akwai matanin daban, ina kila za su zo da littafin wanda ke so ya saya. To shikenan, sai Asnal Hulal din, peji na 23, nan ne sharhin inda za mu fara karantawa. Shayi da kuka karanta mana, jawo ku je. Ai ba zan aiki ni dai ba, aiki ya sami ku. In ka dan taba wani ya taba shi ma. Masu masu. Yau kun ga Asnal Hulal din ko? Peji na 23 shine ainihin sharhin da za mu karanta. Bayan ɗauke wannan. Ba zai wahala kai haka ba? Haka ba zai wahala kai ba? Ki Asnal Hulal, sharhin na can gaba ko? Eh, sharhin.
Safa rakam kam?
Safa yana can gaba. Kun gan shi? Wanne ne naku?
Na me sharhin kake so?
Eh, sharhin.
Eh, bara mu.
Za ka tawo da shi. Shi ɗin ne yana nan wajen. Ok, wannan matani ne haka?
Eh, yes.
Na gane.
Mai sharhi.
Yau. To karanta mana muqaddima. Nan ƙarshe kenan. Sai karanta muqaddima. Tana gaba.
Okay.
Yau. Ce ta ce muqaddima.
قال المؤلف ne kenan.
Eh to. Ba dai rahimahullah ba ko?
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف حفظه الله ورعاه: بسم الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله. وبعد، فإن علم العلل هو الذروة القصوى والغاية الأسمى والأصعب والأدق في علوم الحديث الشريف، ولذا لم يتكلم فيه إلا أفراد أئمة هذا الشأن وحذاقه، كما يقول أمير المحدثين ابن حجر، توفي سنة 52 و700 بعد الهجرة، رحمه الله. ولا تلفي فيه من الكتب قديما إلا القليل، بل إلا النادر، وأقل من هذا بكثير أن تجد نظما في العلل. فإنني لا أعرف منه سوى ما نظمه العلامة المتفنن المحدث علي آدم الإثيوبي نزيل المدينة المنورة، عليه رحمة الله، وكان قد اعتمد شرح علل الترمذي للحافظ بن رجب، توفي سنة كذا، مع زيادات عليه، إلا أن علل الترمذي في الحقيقة أقرب إلى الجرح والتعديل بكثير منه إلى العلل وإلى علم المصطلح أيضا، وهذا ما بدا لي منذ قراءتي الأولى للكتاب. ثم عثرت وأنا أشرح هذه المنظومة بما يؤيد هذا المعتقد، وهو قول للعلامة الدكتور نور الدين عتر، توفي سنة 42 و400 وألف بعد الهجرة رحمه الله، في مقدمات تحقيقه لشرح علل الترمذي لابن رجب، حيث يقول: أطلق الترمذي هذا الاسم كتاب العلل على كتابه هذا بمعنى غير المعنى المتعارف لهذه التسمية، وغير المشهور عند المحدثين من معنى العلة أنها سبب خفي قادح في صحة الحديث وظاهر السلامة منه. إنما أراد الترمذي ها هنا من العلل المعنى اللغوي وهو السبب، وذلك لأنه إنما يبين في كتابه العلل الصغير هذا قواعد وأصولا عامة في قبول الروايات وردها، مما يدل على أنه لم يطلق كلمة العلل بالمعنى المشتهر بين المحدثين، بل أراد المعنى الأعم.
Na'am. Wannan kamar yadda kuke gani kawai wannan muqaddima ce, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala bismillah la yasifu su, wanda dai kun saba da wannan. Wa ba'du, fa inna ilma al-ilal, haqiqa ilmu al-ilal huwa dhirwatu al-quswa, shine wato tsololuwa mafi nisa. Dama azzewa shine peak point ko dutse idan yana da tsawo sosai to tsininsa shine azzewa. Akan ce azzewa ko a ce azzawa ko a ce azzowa, duka musallafu ma azzabi. To shine ƙololuwa, tsololuwa ta alƙuswa mai nisan gaske a ilimin hadisi. Wal ghayatul asma shine manufa wato mafi ɗaukaka wanda kowa yake son ya kai a wannan. Malaman hadith ƙolin abin da mutum zai iya kai shine ya kai a ce ya san ilmu ma al'ilm, an kai ƙarshe kenan. Wal ghayatul asma shine wato manufa mafi ɗaukaka. Wal as'ab shine mafi wahala, ilimi mafi wahala. Wal adaq shine ilimi mafi diqqa, mafi zurfi fi ulumil hadithi ash-sharif, a cikin ilmoma na hadith wanda yake maza ash-sharif. Wato shi matsalar ilmul ilal, ka san a gidan hadith yana da mawatib ko? Hadith akwai mawatib, tun akwai su al-musnid, akwai su menene menene su al-hujja, akwai menene haka kai al-hafiz. To ƙarshe inda za ka kai a gidan hadisi shine kai ma al-hafiz. Idan ka ɗaga nan sai dai ka kai amirul muhaddisi, shi kuma ba su da yawa, da ɗaya ku ne kida ba sun ci mutum biyar ba wanda sa kai wannan matsayi na amiru maza al-muhaddisi, ba su da yawa. To matsalar ilmul ilal, mataki na farko dole ma sai ka kasance maza al-hafiz. Ba zai a ci ga wani wai Dakta wani amma ya san ilmul ilal. Misali ne ke baku a misali na zamani, dole sai ya kasance professor hake na hadisi. A professor da nake muku misali, da sun can ba jami'o'i akwai ba ko? So ba zai yi ba a ci ga wani wai misali Dakta amma ya san ilmul ilal gada, ba zai yi ba. Dole sai ya zama professor ne, kuma a ce sabon professor sai tsohon professor, sai wanda yake ya daɗe, wanda yawwa Allah gafarta mana, emeritus nan ba, wanda yake wata idanun sun fara tafiya, dole sai ya samu dubi koyo shi, wanda an daɗe ana yin nan. So bayan wannan daɗewa kaɗai mutum yana kanikanci, wato yana naƙadi na hadisi, ba zai sa sa ilmu ilal. Daɗewa kaɗai ba za ta saka wannan ba, dole sai ka daɗe, amma ita kaɗai ba za ta saka wannan ba. Amma wannan shuruɗ ne, sai ya kai martabatul Hafiz, ka kai ƙoli a gidan hadisi, sannan dole sai ka daɗe kana yi. Sannan kuma abu na biyu, na uku, sai in Allah ya zaɓe ka. Shi zaɓi ne kawai. Wato akwai wasu da Allah yake zaɓa daga cikin malaman hadisi wanda sa kai wannan matsayi, sai ya jefa wannan haske a cikin zukatansu. Wannan hasken zai bayunta ga idanuwansu, ya kasance suna ya ganin maza a ilal. Sai ka ga hadisi Hafiz na hadith babba, kawai irin na Muslim misali, ko kamar At-Tirmidhi, ko kamar wa misali, ya ga cewa hadisi ne wanda yake ingantacce, Amma idan ya zo wajen wanda ke masani ilal kamar Imam Bukhari ko Razi, Abu Hatim Razi, ko Abu Zur'at Razi, ko Imam Ahmad ibn Hanbal, ko Shu'bah ibn al-Hajjaj, wanda zamu gansu masana ilal ɗin nan, shi ya kai ƙarshen iya bincikensa. Idan ya zo gunsa ya dubi hadisi, kana jin isnadi ko ka ja mata zai ce wannan hadisi akwai illa shi. Cewa idan mutum na so ya san illa, yana buƙatar akalla shekara nawa yana ce wanda ko da ya ce ne din sai dai ya kasance Allah ya zaɓe shi. Ya ce yana buƙatar akalla shekara 20, yana buƙatar shekara nawa? 20 yana wato tattare ne abin da shafi ilal, saboda ilal abu ne wanda yake yana da zurfi sosai. Zamu gani da yake da wasu abubuwa a cikin littafi. To shine anan cewa wa ba'du fa inna ilma al-ilali huwa adh-dhirwatu al-quswa wal ghayatu al-asma wal as'ab wal adaq fi ulum al-hadith al-sharif. ولذا لم يتكلم فيه إلا أفراد أئمة هذا الشأن وحذاقهم، كما يقول أمير المحدثين ابن حجر المتوفى سنة كذا كذا رحمه الله. Shi yasa zaka tawar da cewa ba waɗanda suke magana game da ilalul hadith sai wasu ɗaiɗaiku daga cikin malaman hadith. Ɗaiɗaiku ne, kamar yadda nace, idan za ka ƙididdiga da yatsun hannunka waɗanda suke a imma daga cikinsu, yatsunka ba za su ƙare ba. Waɗanda suke a imma daga cikinsu, waɗanda aka tabbatar da cewa ai wani masana ilal ne. Mun gane ku? Walidha lam yatakallam fihi, shi yasa ba waɗanda suke magana game da wannan ilimi illa afradu a'immati hadha sha'n, sai ɗaiɗaiku na daga manya-manyan a'imma na malaman hadisi. Ka gani ko? Sai ɗaiɗaiku nawa? A'imma, a'immatul hadith, manya-manyan malaman hadisi. Da haka ba zai ma kai magana game da ilal ba, babban malamin hadisi kake ba. Ba fa wannan da muke ba. Yawa wannan fa wannan na yan primary ne, ba wannan ba. Yawa a kama hadisi ka fede shi ake magana. Ta ku ɗauka wannan ake nufi. Yau kai duk mu ne a yan primary. Wala tulfi fihi kama yaqulu amir al-muhaddithin Ibn Hajar. Haka Ibn Hajar ya faɗa. Dama ya ce wa hadha al-fann aghmad أنواع الحديث وأدقها مسلكا، ولا يقوم به إلا من منحه الله فهما غايصا واطلاعا حاويا وإدراكا لمراتب الرواة ومعرفة ثاقبة، ولهذا لم يتكلم فيه إلا أفراد أئمة هذا الشأن وحذاقهم. Yana kila zamu kici bisa zancen a can gaba. Na sai mu fassara shi a can. Wala tulfi fihi min al-kutub qadiman illa al-qalil. Shi yasa ba za ka tawo ba na daga littafai da daɗewa da aka rubuta sai kaɗan daga ciki. Ba za ka samu littafai da aka rubuta qadiman ba wanda malamai alqudama magabata suka rubuta ba, sai littafai kaɗan. Da haka mafi yawa ko dai ka samu littafai sai dai na mutaakhiru, musamman malaman jami'a da ake samu da makamantansu wanda suke bahasi, amma su ba suna rubutawa ba ne kan ilal ɗin, sai dai su yi bahasi akai. Mun gani? Amma qadimin ba ka tawar da kutubul ilal, kaɗan ne za ka samu ɗan kuhan nan. Wala tulfi fihi min al-kutubi qadiman illa al-qalil, sai kaɗan, bal illa an-nadir, kai bai ma wannan zance sai ɗan kaɗan ne ƙwarai. Nadir shine abin da ba kasafai ake samun sa. Eh, nadir jiddan. Kuma haka ne idan ka duba littafan da aka rubuta ilmul hadith, Za ga suna da al-mursal, al-irsalul khafi, za ka same su da balle al-jarh wa ta'dil, za ka samu da yawa. Balle misali tarajum wa wat, tarihin malaman hadisi, za ka samu bejik ba adadi. To amma kutubul ilal kaɗan za ka samu, kai sai ma ɗan kohon nan ɗan kaɗan ne sosai. Wala tulfi fihi min al-kutubi qadiman illa al-qalil, bal illa an-nadir, sai kaɗan sosai. Mun gani? To amma ya za mu gani kutubul qudama? Jama'a, ya za mu gani kutubul qudama cikin malaman hadisi? Bakin wane zaka ce wani su ne qudama mutaqaddimu, sannan bakin wane almutaakhiru? Ka san kana karatu a kowane fanni zaka ji an ce misali almutaqaddimu, yanzu ka fikin mu na malikiya zaka ga ana cewa almutaqaddimu, ko ka ji an ce wannan hadha ra'yu almutaakhirin, ko afta almutaakhiruna min almalikiyya kaza. Yanzu abin da ma nake dubi ofishin malam, Tahdhibul Mudawwana na al-Baradhi'i, to za ga wannan zantuka. Mun gani? Sai ka ji an ce almutaakhirun da almutaqaddimun. Waye almutaakhirun da almutaqaddimun? Misali kaga fiqhu mu na malikiya da kaga an ce almutaakhirun, bakin Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani, bakin sa duk daga shi har malaman da aka yi bayan sa duka wannan almutaakhirun. To a hadith su wane ne almutaqaddimun, su wane almutaakhirun? Bakin uban tafiya al-Imam Abu Bakr al-Khatib al-Baghdadi, bakin sa wasu sukan sa shi cikin al-mutaakhirun, wasu sukan sa shi cikin al-mutaqaddimun. To al-muhim da shine al-fasil, bakin sa zuwa ƙasa duk malaman da aka yi wannan al-mutaakhirun, amma saman sa duka wannan su ne al-madha al-mutaqaddimun. To al-mutaqaddimun ba za ka samu wanda suka rubuta ba sai kaɗan. To kai har su masu al-Khatib al-Baghdadi, dan al-Imam Khatib ban taba ganin an ciki da ya rubuta littafi gefen ilal ba, duk da cewa kun san littafai ma da yawa, ba kusan wani fanni na ilmul hadith face ya rubutu a kai. Na'am. Wa aqallu min hadha bi kathirin an tajida nazman fil ilal. To abin da yafi karanci daga wannan sosai shine ka zo ka sami ka tawar da wani waƙe da aka yi akan ilmu al-ilal. Ta misali musallar hadith za ka samu akwai waƙe da yawa. Misali akwai Baiquniya, akwai su Qasbu Sukkar na Al-Amir As-San'ani, akwai su Nazm Nukhba, suna nan da yawa da aka yi, suna nan da yawa, su Ibn Qutlubugha da sauransu, da Al-Hafiz Ash-Shumunni da mahaifinsa, suna nan nazmi da aka yi na Nukhba da yawa. Kaga munan ƙasar muna da su Misbah Wawi, su Siraj al-Bukhari na Allamatu Sudan Al-Sheikh Abdullahi Mufudi, zaka samu irin su Alfiyat al-Iraqi, As-Suyuti da sauransu. To amma ilal fa, kaga waƙe kan ilal. Wa aqallu min hadha bi kathirin an tajida nazman fi al-ilal. To abin da yafi karanci daga wannan shine ka samu waƙe a ilmu maza al-ilal. Fa inni la a'rifu minhu siwa ma nazamahu al-allamatu al-mutafannin al-muhaddith Ali Adam al-Ethiopi, nazil al-Madinati al-Munawwara, المتوفى سنة كذا كذا عليه رحمة الله. شكرا لده وسوسكو يوا. Wato shi marubuci yake cewa hakika ni ban san wani waƙe da aka yi game da ilal ba in ba abin da babban gogon malamin nan, wato al'allama al-mutafannin, masana fannona na ilimi daban-daban, al-muhaddith, babban malamin hadith Ali Adam al-Ethiopi. Kusa al-Ethiopi ago wannan gogon malami ne, nazilul Madinati al-Munawwara. Za ga yana littafai fannona da yawa, fannona da yawa, kusan dukkanin fannona za ka tawar ha'a mantiq, tasrif, za ka tawar da Lamiyatul Af'al, yana kusan sharhi biyu akan ta, guda mai babba guda ƙarami da sauransu. To gidan hadisi kan yana da ayyuka da yawa. Kila bayan al-Albani da ya ka samu wanda ke da yawan aiki, aiki mai yawa nake nufi, kamar aikinsa mai yawa nake magana. In ka ga shuruhun sana Muslim, shayin sana Muslim kusan mujalladi 30 ake magana. Kai tana nan kwanci, a nan kwanci, kana cewa ai maza sun wuce, akwai sauran maza, ka gani? Eh, yanzu ka ga su 1440, shekara nawa da wasu su kenan? Biyu kenan, biyu kenan da wasu wasu. In ka ga shayin sa na Sunan Nasa'i shi ma haka mujalladat, ba a shayin ake magana ba. To za ga yana littattafai da yawa. To babu wani nazmi In ba na shi wannan malami ba. Fa innani la a'rifu minhu siwa ma nazamahu al-allamatu al-mutafannin al-muhaddith Ali Adam al-Ethiopi nazil al-madinati al-munawwara, wanda ya shekara ta 1442, alaihi rahmatullah. Wa kana qad i'tamada sharh علل الترمذي للحافظ ابن رجب المتوفى سنة كذا كذا مع زيادات عليه. Shi kuma kacokam ya dogara ne ga nazmin sa da ya zo yi, ya dogara ne ga sharhin wato littafin Sharhu Ilali at-Tirmidhi na al-Hafiz Ibn Rajab, wanda ya shekara ta 795. Mun gane ko? Shi Adam Abdullah Adam al-Ethiopi, Ali Adam al-Ethiopi, da ya zo yana so ya nazmin ilal, ya ga cewa ba littafi na ilal, sai ga cewa to littafi da zai samu wanda ya faɗi ƙa'idoji na ilal, ba wanda suka bayar da ilal a aikace ba, ba wanda suka rubutu na ilal a aikace ba, a ƙa'idoji, to bai da wani littafi in ba wannan littafi ba. Shine littafin al-Ilal as-Saghir na Abu Isa Tirmidhi. Sai aka samu al-Hafiz Ibn Rajab ya zo ya yi ma littafin sharhi, ya yi masa sharhi. To da ya zo sai ya ɗauko sharhin nashi na shi al-Hafiz Ibn Rajab, sai ya wake shi, amma ma'a ziyadatin alayhi, tare da wasu ɗan kaye-kaye a kai. Mun gani? To amma ishin da kenan, illa anna ilal at-Tirmidhi fi al-haqiqati aqrabu ila al-jarh wa at-ta'dil bi kathir minhu ila al-ilal. Amma ishin da kenan, shi littafin ilal at-Tirmidhi a hakika idan ka karanta za ka ga cewa ya fi kusa da a ce wannan littafi ne na al-jarh wa ta'dil, ya fi kusa sosai bisa ga a ce littafi ne na maza na al-ilal. Illa anna ilal at-Tirmidhi fi al-haqiqati aqrabu ila al-jarh wa at-ta'dil bi kathir minhu ila al-ilal wa ila ilm al-mustalah aidan. Sannan ya fi kusa ga ilmin mustalahi al-hadith. Duk da cewa haka ya samu suna kuma haka ya shahara. Shi al-Tirmidhi ya samu suna al-ilal, sai ya shahara daga bayansa ilal Tirmidhi. To amma idan ka duba littafin hakikatan za ka cewa littafin ya fi kusa da maza al-jarh wa ta'dil, ya fi kusa da ilmu mustalahi maza al-hadith. Wa hadha ma badali منذ qira'ati al-ula lil kitab. Wannan abin da na iya fahimta kenan tun farko wannan taɓa karatun littafin da daɗewa. Na ce wannan littafin ilal, ina so in karanta littafin ilal, ina karantawa sai na ga to amma fi abubuwan da ke shiga abubuwan da na mustalah ne, misali qawaid ne wa'anda wanda muka sani na mustalah na kaza na kaza, wannan da muka saba karantawa galibi, da kuma wasu qawaid na rijal, wato aljarhu wa ta'dil kenan, za galibi ma sun fi yawa ciki. Thumma afawtu wa ana ashrahu. Kuma wannan zance na taɓa magana da malaminmu Dr. Sani, na ce masa na karanta littafin ilal ga WhatsApp haka, yake wasan ban cika san kiran malam, na ce masa na karanta littafin wannan na ilal na At-Tirmidhi, amma gaskiya ni sai na ga abubuwan da ke cikin mafi yawa sun fi alaka da al-jarh wa ta'dil. Lokacin ma haka nace mun ce da mustalah, sun fi alaka da al-jarh wa ta'dil, kila ma za a ce littafin jarh wa ta'dil ne. To sai shi dai ma amsa la'alla ko zai yana buƙatar sake mawaja a littafi ne ko dai makamanta wannan, bai ba an samu sake magana ba. Haka ina ga wasu lokuta muna magana, muna tattauna da Malam Alqasim, na masa wannan magana. To shi ma dai bai inkarin ta ba, ya dai shu shi ma dai bai ci a'a ba. Ya dan shu ya tunani, bai ce i bai ci a'a ba. To shi ma dai mu sake magana ba. To amma gaskiya hakikatan ni abin da ya bayyana gare ni kenan. To za ku ji. ثم عثرت وأنا أشرح هذه المنظومة بما يؤيد هذا المعتقد. Shikenan sai ne ki cibis lokacin da nake sharhin wannan manzuma, ina sharhin wannan manzuma, ina dan muwaja wasu littafi haka, kawai sai nake cibis da wani zance wanda ke karfafar da abin da ni na imani da shi. ثم عثرت وأنا أشرح هذه المنظومة بما يؤيد هذا المعتقد. Ya abin da nake da imani da shi. Wa huwa qawlun lil allamati ad-doktor Nuruddin Iti al-mutawaffa Shi ma dai shekara ta duk shekara ɗaya suka wasu da al-Ethiopi, bai da wasu, shi ma shekara biyu kenan. Nuruddin Itr yana tahqiqat da yawa. Duk da yana rigima da Albani sosai, da ɗaliban Albani bayan wuce wasu su Al-Halbi da sauransu, yana rigingimu da su na hadisi. Ba sa ga ma juna. So amma ka san kai ɗan ƙarami ba ka shiga faɗan manya ko? Yau in kai katina faɗa ka shiga kai a ciki. Misali masu ƙarfi suna faɗa ko? In ka shiga ya za a yi? Za a make ka ba ma san make ka ba, ana a cigaba da faɗa. So idan kai malamai suna faɗa ba wanka, kai dai da kake da amfani kawai ka je ka nemo amfani kawai, wannan faɗa nasu. Mamanka ce da babanka ke faɗa. Sai ka zo ka ce maman baki da gaskiya, ko baban za ka ce bai da gaskiya. Wannan faɗa ya fi ƙarfin ka, alaga ta bala. To zancen al'alama Doktor Nuruddin Itr rahimahullah fi muqaddimati tahqiqihi li sharhi علل الترمذي لابن رجب حيث يقول يا مقدمات ديوه lokacin da ya je wani tahqiqin littafin man shi wannan ilal na at-Tirmidhi, to cikin muqaddimat din da sai yake faɗin wannan zance, yake cewa atlaqa at-Tirmidhi hadha al-isma kitab al-ilal ala kitabihi hadha bima'nan ghayr al-ma'na al-muta'arif li hadhihi at-tasmiya wa ghayr al-mashhur 'inda al-muhaddithin. Yace al-Imam Tirmidhi yayi itlaqi, ya rada wa littafinsa wannan suna kitabul ilal ala kitabihi بمعنى غير معنى المتعارف لهذه التسمية. Amma shi na nufin ilal ya zo da ma'ana ce ba ma'ana da aka sani ba ta ilal, بمعنى غير معنى المتعارف لهذه التسمية وغير المشهور عند المحدثين. Ba ma'ana da take mashhura wa gun muhaddithin. Suka ce al-ilal shine wa ma bi illatin ghumud aw khafa, wannan din shine al-ilal gunsu, mun gani. So ba da wannan ma'anar ba, بمعنى غير المعنى المتعارف لهذه التسمية وغير المشهور عند المحدثين من معنى العلة أنها سبب خفي قادح في صحة الحديث والظاهر السلامة منه. Ba wai in ka duba za ga ba wannan ma'ana ce ta gun malaman hadisi. Su gun malaman hadisi in suka ce hada hadithun mu'all, shine al-hadith wanda yake za a samu sababun khafiyun qadihun fi sihhati al-hadith wa adh-dhahiru salamatu min. Wato za a samu wani dalili ne, dalili wanda yake boyayyen dalili, baka ganin shi, ba kowa ke ganin sa ba, wanda kuma yana suka ga ingancin hadisi. Da an ga wannan dalili da za a ci hadisin bai inganta ba. Duk da cewa idan ka duba hadisin za ka ga al-zahiru as-salamatu min, in ka duba zahirin hadisin za ka ga cewa bai tattare da wannan illa. To shine wannan ma al-hadith al-mu'allal. To idan ka duba littafin mana yake cewa za ka ga cewa kai wannan bai rubuta shi da ma'anar illa ba bil ma'ana al-muta'arif inda al-muhaddisi, ba da wannan ma'ana ya rubuta wannan littafi. Innama arada at-Tirmidhi ha huna min al-ilal al-ma'na al-lughawiyya. Zaka tarar da cewa abin da al-Imam at-Tirmidhi yake nufi na ma'ana a nan na ilal a nan shine al-ma'na al-lughawi, ma'ana kawai ta lugha yake nufi. Da haka baya nufi al-ma'ana maza al-istilahi, yana nufin al-ma'ana al-lughawi. In ka ce al-ma'ana al-istilahi ita ce wacce, amma al-ma'ana al-lughawi al-illa shine maza al-marad, rashin lafiya. Da haka dai hadisin da bai inganta ba, wannan hadisi ne mu'al, kawai yana nufin al-ma'ana maza al-lughawi. Mun gane ko? Na wai wannan waje Sheikh, wannan wani ne? Eh, na ga ya kaman kamar Malam Jabir daga nesa ko? Na Sheikh afwa. إنما أراد الترمذي ها هنا من العلل المعنى اللغوي وهو السبب. Abin da yake nufi المعنى اللغوي ko السبب kawai yake nufi السبب, duk dalilin da zai sa a ce ma wannan hadisin bai inganta ba, kawai abin da yake nufi kenan. وذلك لأنه إنما يبين في كتابه العلل الصغير هذا قواعد وأصولا عامة في قبول الروايات وردها.
Sau za ga littafin shi idan ka karanta za ka ga yana bayani ne, yana bayanin ka'idoji da usul wanda suke general usul, general formulas ko fi qabuli riwayati wa waddiha, wanda suke sa a karɓi hadisi ko a ce ba a karɓar ba hadisi. Za ka su ne yake magana. To wannan yana magana mustalah kenan da abin da shafi aljahu wa ta'dil da sauransu. Mimma yadullu ala annahu lam yutliq kalimat al-ilal bil ma'na al-mushtahar bain al-muhaddithin, wanda shi ke nuna cewa malam bai haɗa wa sunansa wannan littafinsa wannan suna ba da wai yana nufin al-ma'na al-mushtahar bain al-muhaddithin, wannan ma'ana ta shahara gun malaman hadisi, al-ma'na al-lughawi yake nufi, bal arada al-ma'na al-a'am, kai yana nufin al-ma'na wanda take maza al'am, duk wani abin da zai sa a ce wannan hadisi ba a karɓar shi ya samu matsala, to shi yake nufi. Yana magana al-qawaid wal usul al'amma, general formulas kawai yake magana. Amma ka ce ilal, wannan wasu qawaid ne khassa. Eh, na'am, muje man.
قال المؤلف رحمه الله حفظه الله تعالى: وبعد بحث طويل دام الأيام
Da ni zaune to mu tai.
دام الأيام حتى على الإنترنت، عثرت بنظم آخر بعنوان النظم المقبول في الخبر المعلول وشرحه، كلاهما لشيخ معاصر فيما يبدو، غير أن الباحث لم يقف منها بعد كل المحاولات إلا على أبيات يسيرة، وبالتالي لا يستطيع الحكم لها أو عليها. وتشاء الأقدار أن يكون أول من أرسل له كتابي هذا بعد طباعته على الكمبيوتر وتمويله هو الشيخ بكر
Bango
السنغالي الذي كان جد مهتم بعلل الحديث، والذي كان يلح علي كل الإلحاح لإخراج هذه المنظومة، وإذا به يرسل لي وقد قرأ مقدمة الشرح وكلامي في الفقرة السابقة نظما آخر بعنوان الزهر المغلول من فقرات الخبر المعلول للشيخ خالد بندر الغنامي حفظه الله في 120 بيتا، وهو نظم جميل لولا بعض الكسور الظاهرة فيه، والتي من شأنها أن تربك انسيابية الأبيات. وأيضا لو وقفت أساسيات هذا الفن ولعل عدم استيفاء النظم لها راجع إلى اعتماده كتابا واحد فقط، كما صرح بذلك في مقدمته، وهو كتاب قواعد العلل وقواعد التفقيه للدكتور علي بن أبي شكور الزرقي، أستاذ الحديث المشارك بجامعة الملك سعود حفظه الله.
Masha Allah. Shine so bayan wannan bayani na cewa kaga nazmi ɗaya ne muka samu, shine na al-hafiz al-muhaddith da za mu ce Ali Adam al-Ethiopi, wanda ya rubuta wannan manzuma tashi tana da tsawo, ita ce wato ta yi kusan baiti 1000, wato wannan Shafiyatul Ghulal wanda ya rubuta da ni. So amma matsalar da ke nan, kaga shi ma duk da yana cewa illa ya rubuta, amma wannan shine issue. So kaga mafi yawan abubuwan da aka faɗa ciki abin da suke da alaƙa ne da mustalah da kuma abin da shafi al-jarh ma wa ta'dil, da kuma wannan zance da muka kawo na الدكتور Nuruddin Ite wanda ke ƙarfafa zancen mu. Wa ba'da bahthin tawilin dama li ayyamin حتى على الإنترنت عثرت بنظم آخر بعنوان النظم المطلول في الخبر المعلول وشرحه، كلاهما لشيخ معاصر فيما يبدو. Bayan bincike mai tsawo, bincike mai tsawo shine za a tambaya wanda aka san muhtammu da ilmin hadith na suna da yawa na cikin da waje wanda aka sani. To sun san wannan nazmi na ilmul ilal.
Da kuma bincike da aka yi kan net na abin da shafi shi, abin da shafi nazmi na ilal. Wa ba'da bahthin tawilin dama li ayyam, wanda an shi kwana da kwanaki, hatta ala al-internet, aka tambaye Sheikhul Ajyal al-Allama الشيخ غوغو، عثرت بنظم آخر، sai ne ki cibis da wani nazmi na daban, bi unwan, mai taken an-nazm al-matlul fi al-khabar al-ma'lul, sunan littafin kenan, wa sharhi, da kuma sharhinsa, kilahuma li shaykh mu'asir fi ma yabdu, wanda dukkanin su na wani malami ne na zamani, ga alamu malamin zamani ga alamu. Saboda idan ka dubi uslub ɗinsa na waƙensa, za ka ji wannan ba qadim ba ne, dan an kai malamin zamani. غير أن الباحث لم يقف منها بعد كل المحاولات إلا على أبيات يسيرة. Sai dai shi mai bincike bai iya tsayuwa daga wannan littafin ba, duk iya ƙoƙarin da ya yi, to bai iya samun komai ba sai ‘yan baituka kaɗan. Da haka wa bittali la yastati'u al-hukma laha aw alaiha. Da haka wannan shi ya bayu zuwa cewa ba zai iya hukunci kan cewa littafin yayi ba ko bai yi ba, misali, tunda ba ga complete ba. Lalle wani ya nakalto a nazmi da sunan shi da kuma sharhinsa, sharhi iya daidai inda ya nakalto. Mun gane? To na yi ta ƙoƙarin samu complete littafin, babu shi. Ga alamu malamin bai saka shi a net ba. Mun gane? To amma ga sunan littafin nan, ya iya wa wani yake cin da shi. وتشاء الأقدار أن يكون أول من أوصل له كتابي هذا بعد طباعته على الكمبيوتر وتنضيده هو أخي الشيخ بابكي أنغوم السنغالي الذي كان جدا مهتما بعلل الحديث. Kuma kaddara ta Allah sai ta nufi cewa mutum na farko da na fara tura ma wannan littafin nan, bayan da na zauna na shirya shi, da yake ni littafai ne nake shirya abin Allah gafarta ba, nake zauna in shirya abin a kwamfuta haka da kuke ganin su, nake abina. Ya fi sauƙi ko? Yawa, ya fi sauƙi. Duk kana so ka dinga rubutu ko wani abu, to ka koyi tafi, ka je ka koyi typesetting, komai ka koya na littafi ka huta. Yanda koyar da littafin nan, duk littafai na nake shirya su, ba littafi ɗaya na wanda ba ni na shirya shi. Yanda ka gan shi aka a fahimta. Idan kun tafi amin ko? Yawa. Amma na shiga sojan ba da kai ake. Kawai kullum ajma'una. Wa tashawul aqdar, to ba'da tiba'atihi, bayan buga littafin aka yi typing alal computer wa tanzidi. At-tanzid shine typesetting. Typesetting bayan ka gama littafi gabaki ɗaya, to yanzu za ka sa abuwab ɗin shi. Anawin su kasance suna da wani kila font daban, menene irin wannan dai za ka tsatsawa su. To shi aka ce ma da at-tanzid, typesetting kenan. To sai Allah ya kaddare cewa mutum na farko da na fara tura ma wannan littafi huwa akhi Sheikh Babike Ungum As-Singali, shine wato dan wani Sheikh Babike Ungum As-Singali alladhi kana jiddan muhtammin bi ilal al-hadith. Wallahi wani dan balbalin bala'i ne game da ilmul ilal. In dai ilmul ilal ne, to ni wata masayin shi ya san ilal fiye da tunaninka. Ina ga kamar har jami'atu Ummul Qura wasu lokuta ta tawa ɗalibai al-afariq, sai ga ce shi je musu lecture ta ilal. Tana akan YouTube, idan na ga abin nan ɗinta zan tura muku, zan sa tura muku link ɗinta a wannan babu ki. Amma dai ba a san shi ba sosai, ni da shi ba ta da ƙarfi, mun gani, amma dai masani ilal ne ƙwarai ku. To shi na fara tura ma ita. Wallazi kana yulihu alayya kull al-ilhah bi ikhraj hadhihi al-manzuma, wanda dama shi ke yana nacewa cewa da Allah fidda wannan manzuma, saboda ya ga manzumat ɗin mu na su Awdahu Sanan wanda suke magana game da manahij wanda muka yi ko wajen Zaktafani, su As-Subhu As-Sabih, su Quwwatul Ainain da sauransu. Yace ba nazmi ne kan ilal. Yace masa albishirin sa ai kawai lokaci ne ban samu ba, amma dai kusan dukkan na shirya rubuta, in dai samu ne kawai in rubuta, in zauna ne ban zauna ba. To tun lokacin yake ta matsa ne, ba a gama ba, ba a rubuta ba. So yana cikin da suka matsa mai, Allah saka masa da alkhairi. To shi yasa ina gama sai na fara tura masa. To da na tura masa, fa idza bihi yusilu li وقد قرأ مقدمة الشرح وكلامي في الفقرة السابقة نظما آخر بعنوان الزهر المطلول من قطرات الخبر المعلول للشيخ خالد بن بندر الغنامي حفظه الله في 120 بيتا. To yana karanta muqaddima da bayanan da nayi a paragraph ɗin da ya gabata, sai kawai turo min wannan nazmi. Shi tunda ai muhtam bil ilm, ai ko abin nan ɗinsa me yake da suna, abin nan ɗin shi na WhatsApp, to littafin ilm ne za ka gani dibin sa. To kaga wannan da iyaka ɗan ilal kenan ko? Wallahi ko dibin sa littafin ilal ne. Ina gana kamar al'ilal ne na Abu Hatim ne Razi ko da Ahmad ibn Hanbal ɗayan su. To shi ne na karantawa na ce iya wannan na sani, sai tuwo min wannan, ya tuwo min az-zahu al-matlul min qatawat al-khabari al-ma'lul na Sheikh Khalid ibn Bandar al-Ghunami hafizahullah. Za ga fi 120 baiti, in ka kiddiga za ga baiti 120. Wa huwa nazmun jamil, waƙe ne mai kyau, laula ba'd al-kusur al-zahirati fi. Ka san matsalar ɗan auri ba, wato ba dan da baitukan sun kakkarya ba. Akwai lokacin zaka ji baitukan sun kakkarye gaskiya, kuma la yastaqim alwazn, la yastaqim. Wa aidan wallati min sha'niha an tubika insiyabiyat al-abyat, wanda wannan yana haifar da kaji wato irin insiyabiyya ta baitutuka ta samu matsala. Idan ana ji abyat ko ana insha, zaka ji ga yanda baiti ke tafiya, insiyabiyatul abyat. Dama shi kowane wazani na waƙe shi yasa ake ce mishi albah. Me ake ce masa? Albah. To kowane teku, kamar yadda malaman oceanology suke cewa, wato masana ilmul bihar, kowane gulbi, kowane teku akwai wanda yake tafiya. Shi yasa akwai albuhul ha'ija, misali akwai tekun da kullun za ka ga cikin wannan yake, wanda ba a ma tafiya, jirgi ba zai bi ta nan da sauransu. To kowane bahari akwai wanda yake tafiya, kowane bahar akwai wanda yake tafiya. Shi yasa auzan ma'aunayya na shay wannan guda 15 ko guda 16, in ka kara da ziyada ta al-Akhfash ta Sa'id ibn Mas'ada, ka kara da al-Mutadarik guda 16 nan ko, to za ka kowane su akwai wanda yake tafe, kowane su akwai wanda yake tafe, kowane su akwai wanda yake tafe. To kuma kowane akwai tafiya nan da yake wanda baya canza wannan tafiya. To shine bahar da insiyabiya, shine wannan tafiya da teku yake. To insiyabiyatul abyat ga yanda baiti yake tafiya. Qala Muhammadun huwa ibn Maliki Ahmadu rabbillah khayra maliki, haka yake tafiya. Musalliyan ala an-nabiy al-mustafa wa alihi al-mustakmilin ash-sharafa. Sai aka ce, sai misali a ce wa ba'du hadha an-nazm yakunu fi alfiyya. Sheikh, baka ji komai ba? Ai ba ku ji ba kenan. To bayan saki. Qala Muhammadun huwa ibn Maliki Ahmadu rabbillah khayra maliki musalliyan ala an-nabiy al-mustafa wa alihi al-mustakmilin ash-sharafa. Wa ba'du hadha an-nazm yakunu fi al-alfiyya. Anya to shine in siya baitul abyat. Ko baka sa audi ba zaka ce kai gaskiya baitin ne ya kai tsakanin da Allah, amma dai ba za ka yi bayani ba. To shi aka ce ma wannan nazmi ne yayi kyau, to amma ishin da kenan zaka ji wasu baituka sun kai laula ba'd al-kusu al-zahira, kuma saboda akwai al-kusu wanda suke ba zahira ba. Akwai baiti na kaiwa kai in ba misali masani fanni hake ba za ka gane ba. Mun gane ko? So wannan bai da issue, ana iya uzurin shi musamman abin da shafi nazmi, waƙe na ilimi. Mun gane? Tunda waƙe na ilimi yana da wahala ba kamar adabi ba misali. So amma kusu ne wanda ke zahira ko wani a fahimta su. Sannan wa aidan kuma wata matsala lawafat wallati min sha'niha an tubika siyabat al-abyat, wanda wannan yana hana tafiya wanda aka saba da ta, wannan insiyabiyya ta abyat zai tabata. Wa aidan matsala ta biyu kuma lawafat bi asasiyati hadha al-fan, da a ce wannan manzuma ta zo da abubuwan da su ne basic, abubuwan su ne basic wato fundamentals, abubuwan da su ne harsashi. Mun gane ba ta cika iya kawo ma asasiyat ba. Wa aidan lawafat bi asasiyat hadha al-fan, da a ce ta iya zuwa dukkan asasiyat na wannan fanni. Wa la'alla adama istifa'i an-nazmi laha raji'un ila i'timadihi kitaban wahidan faqat Kama saraha bidhalika fi muqaddimatihi. Kila abin da haifar da wannan na cewa nazminsa ya kasa iya kawo dukkanin asasiyatin da ake buƙata, kila la'alla abin da haifar da wannan saboda shi malam ya dogara ne 100% kan littafi ɗaya wajen nazminsa. Da ya zo zai nazminsa, ya dogara ne kan littafi ɗaya, bai ƙara komai a kai ba. Kamar wanda zaka ga ya wannan bayani a farkon muqaddimas, farkon muqaddima ya yi wannan bayani. Wa huwa kitabu قواعد العلل وقوائم التوجيه للدكتور عادل ابن عبد الشكور الزورقي، أستاذ الحديث المشارك بجامعة الملك سعود حفظه الله. Za ga littafin da ya dogara da shi shine littafin Qawaid al-Ilal wa Qawaid at-Tawjih na wato ad-Doktor Az-Zawaqi, wanda ke malami ne na Jami'atul Malik Saud, professor ne ma. So shi wato su Jami'atul Malik Saud, za ka yi mamaki in kana da buhuf na zamani, da ya ka samu jami'ar da ta himmatu da ilmul ilal kamar Jami'atul Malik Saud. Za ga malaman su muhtammun jiddan bi ilmin ilal bizzat, ajib jiddan. Kila la'alla an samu wani tsohon professor ne wanda ke muhtammun bi ilmin ilal, wanda ya tayyana din ɗalibansa akan wannan, cewa kila ilmul ilal babu shi ba, ya kamata ku yi ta bahasi akai. La'alla kila shi ya faru. Mun gane jama'a? Da haka nazmi na biyu da muka samu shine wannan littafi na wato Khalid ibn Bandar al-Ghunami. Amma matsalolin littafin su ne kamar yadda muka faɗa, wa'annan guda uku. Walitilka al-asbabi nazamtu. Sai ka kira shi.
قال المؤلف حفظه الله تعالى: ولتلك الأسباب نظمت هذه الأرجوزة، وهي عبارة عن بحث في كتب العلل القديمة والأبحاث الأكاديمية الحديثة وانتقاء الأحسن منها انتقاء. وقد حاولت جهدي أن تكون جامعة مختصرة تحتوي على كل الضوابط والقواعد تقريبا، وكذلك أسباب العلة المفصلة ووسائل الكشف عن العلة وما إليها من مباحث. ومن الأمانة العلمية أن أذكر أن أكثر اعتمادي في هذا الشرح على هذه الكتب الثلاثة: شرح علل الترمذي للحافظ ابن رجب رحمه الله، علل الحديث بين القواعد النظرية والتطبيق العملي تأليف البروفيسور أحمد معبد الكريم، عضو هيئة كبار العلماء وأستاذ الحديث وعلومه في جامعة الأزهر، والبروفيسور محمد نصر الدسوقي اللبان، أستاذ الحديث وعلومه بكلية أصول الدين بالقاهرة، حفظهم الله. مقدمة في علم علل الحديث الدكتور سلطان فهد الدبيشي، أستاذ الحديث المشارك جامعة الملك سعود حفظه الله. والله عز وجل أسأل أن يشكر سعينا جميعا، ويتقبل منا، ويكتب لأعمالنا كل القبول، إنه ولي ذلك والقادر عليه، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الناظم الشارح الرحمن
نعم. ولتلك الأسباب نظمت هذه الأرجوزة. Saboda wa'incan dalilan da muka ambata, shi yasa na yi wannan waƙe. Dama al-ujuza al-manzuma shine al-ujuza. Amma al-ujuza da ka jance al-ujuza, galibi waƙe da aka yi na ilimi galibi shi ake cewa al-ujuza. Duk da cewa ana na adabi, irin su Ru'ba ibn al-Ajjaj da shi al-Ajjaj, su suna waƙe da yawa kan Bahr wa Rajaz, da kuma irin su wannan mawaƙin yake da suna, gashi Abu al-Atahiya. Abu al-Atahiya yana waƙe kan Rajas, amma galibin malaman adabi ba su cika waƙe kan wannan bahar ba. Akwai baharin Rajas. Rajas shine mustaf'ilun, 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 mustaf'ilun. Galibi ba za ka samu waƙe na adabi a kai ba galibi. Kawai malamai sun an ba malamai shi ya zan himawu shu'ara, himawu ulama.
Duk wani malami wanda ke so ya nazmi zai Tuhfatul Atfal, zai Jazariya, zai Baiquniya, Alfiyatul Iraqi, Suyuti, duk wannan ma'auni, Alfiyatul Malik, mun gane ko? To wannan ma'auni suke amfani da shi na maza rajas. To waken da aka yi akai ana ce mishi maza al-ujuza. Na ولتلك الأسباب نظمت هذه الأعجوزة، سودة أن دليلي واتو ني ونن الأعجوزة، وهي عبارة عن بحث في كتب العلل القديمة والأبحاث الأكاديمية الحديثة وانتقاء الأحسن منها انتقاء. Wanda wannan wake wato kaikaice yana nufin wani bincike ne da aka yi a cikin kutubul ilal wancan al-qadima da kuma al-abhath al-akademiyya al-haditha, bincike bincike na wanda aka yi na academics wanda malamai university ke yi da ɗalibai na zamani. Sannan wantiqa'ul ahsani minha intiqa'a, da kuma ƙoƙarin zaɓen abin da yake mafi kyau daga cikin su ko wani irin zaɓe. Mun gane ko? Ruwa kike so? To bismillah ki ɗauka na baki gaba ki ɗaya tafi da su. A bai ta je da su. Amma ne zaki ji karatu ko? Zaki yi ilmu lailal ko? Mun gane jama'a? Wa intiqa'ul ahsan minha intiqa'a, da ƙoƙarin zaɓin abin da yake shine mafi kyau daga ciki. Wa qad hawaltu jahdi an takuna jami'atan mukhtasara, na iya nan ƙoƙari wannan nazmi ya kasance ya tara duk abin da ake so, sannan kuma ya kasance a taƙaice, kada ya yau. Don gaskiya nazmi waken Sheikh Adam Al-Ethiopi tsakanin da Allah bisa amana ta ilimi, ina ga mun tattauna wannan da malamai da yawa, kamar shi Ungu, shi wannan mana a Singali. Wato abin da shafi nazmi, akwai yadda ake nazmi. Akwai malaman da suna iya rubutu, suna iya nazmi. Amma akwai malaman da kila rubutu kawai suke ba su iya nazmi, saboda shi nazmi akwai yadda ake yin shi. Za ka ga misali a Sheikh Adam manzuma shi tana da hashu da yawa. Abin da ake ce hashu, za ka ga da waya baiti ɗaya biyu ba tare da ya zo da wani abu ba wanda bai da alaƙa da abin da yake magana. Ƙoƙarin ya cika ya samu kafiya, kila ko ya yi nasiha ko ya addu'a makamancin wannan, wanda ba cika son wannan ba. Mun gane ko? Sannan misali iya takaitawa, kila abin da ya kamata yana sashi baiti ɗaya, sai ga wasu lokuta sashi baiti biyu ko baiti ɗaya da rabi, kila wasu lokuta har baiti biyu da rabi. Mun gane? Na'am. To shi da ma duk abin da shafi nazmi, asali abin da yanda ake so a yi shi ma ya kasance wato mukhtasar jiddan, a iya takaita ilimi da yawa. Yanzu kaga Alfiyatu ibn Malik, yanzu kaga Tuhfatul Atfal, yanzu ka duba abubuwan da ya kawo da abubuwan da ya bayani. Duk littafin da za ka ga ya iya kawo su a zube, za ga karatun da yawa, za ka karatun da yawa. Amma kaga da yake al-abiyat ne kawai, ya takaita abin, za ka ga ma abiyatu haladun balani kawai, baiti 60 da wani abu kacal. Su haka ake so nan, ba a son nazmi ya kasance an yi shi fadfad jiddan, ana so a takaita shi kuma ya kasance takaitawar da aka yi kada ta ɓoye ma'ana. Mun gane ko? Wannan yana cikin ka'ida ta nazmi. Shi yasa kaga al-Hafiz al-Iraqi nazmin sai yake sosai, kuma shine umda. Idan ka ga shuruh inda malamai suka yi ma Alfiyatu al-Iraqi, za ka yi mamaki. Ina ga da muka zo za mu karanta Alfiyatu al-Iraqi, mun faɗe su da yawa, mun faɗi shuruh da aka sun fi ashirin, shuruh da malamai suka yi daban-daban sun fi ashirin. Mun faɗi nukat da aka yi rubuta a kai, nukat kawai mutum ya rubuta wasu fawaid da aka yi, su ma sun tasan ma haka. Mun faɗi hawashi sun tasan ma haka. Kai sharhin al-Hafiz al-Iraqi, sharhin sa ayyukan da malamai suka yi masa tsakanin hashiya da nukat su ma sun fi ashirin. Amma duk da haka da Al-Hafiz Suyuti ya zo yana ganin cewa Al-Hafiz al-Iraqi wasu waje ya buɗa su da yawa, ya buɗa su da yawa, kawai ya kamata ya taƙaice su. To shi yasa malaman masu bincike suke cewa idan ka duba Alfiyatu Suyuti, ka duba al-Iraqi, zaka tarar da cewa duk da cewa ba babi ɗaya ba ne, amma zaka tarar da cewa kila ka iya cewa ya dunkule duk abin Alhafiz al-Iraqi ya faɗi, da zaka ɗauko shi ka tattawa, to iyaka baiti 600 ya taƙaice shi.
Baiti 2000 da nawa da biyu, amma ya taka shi cikin baiti 600, kusan baiti 400 duka ziyadat ɗinsa. Su ko shi abin da ke so ga nazmi ya kasance maza, wato an shi a taƙaice, dan ba ko wasu abubuwa da yawa da ake buƙata haka. Da abin shafi at-ta'arif. At-ta'arif shine definitions, da abin shafi meanings, wato za a ce kaza shine kaza. To inda ake so ya kasance maza jami' mani mukhtasar, ƙa'ida ce. Shi yasa da laws masu karatun boko da theories da haka ake buƙatar su kasance maza jami'a kuma maza mukhtasar, haka yake buƙata. To haka shi ma nazmi, saboda nazmi abubuwa ne masu yawa na qawaid na ilimi za a wake mutum, to ana son ya kasance maza jami' mukhtasar. To wannan kuma shi ke gwadin cewa shi marubuci yana cewa ya dai iya nasa ƙoƙari, amma ba shi kuma zai hana ce an zo an ga wasu abubuwan da babu ba. Amma dai wa qad hawaltu jahdi, na iya na ƙoƙari an takuna jami'atan mukhtasara, manzuma ta kasance ta tara komai kuma ta kasance a taƙaice sosai. Tahtawi ala kulli dawabi, wanda ta tattara dukkanin dawabi wal qawaid da dukkanin ka'idodi, taqriban kusan a ce ta tara dukkanin maza al qawaid da dawabi. Wasu malamai ma sun bambance tsakanin alqaida da ad-dabit. Ina ko karatu mu na al-qaid al-fiqhiyya mun karanta wannan. Suka an ce kaza qa'ida ce, kaza an ce kaza dabit ne. Mun gane ko? Wasu na ganin ba ɗaya ba ne, amma dai hakikanin ɗaya, hakikanin zance kusan abu ɗaya ne. Kusan abu ɗaya ne. Duk da suna da bambanci gaskiya. Mafi yawa za ka ga alƙa'ida ta fi faɗi. Alƙa'ida ta fi faɗi bisa ga ad-dabit. Misali ad-dabit an ka ce kaza dabit ne, to za ka tarar da duk abin da suka ce dabit ne yana alaƙa ne da babi ɗaya. Misali kila kitabul Hajj yana alaƙa ne da abin da shafi hajji kawai. Ka gani? Za ka ce ƙa'ida ce za ka tarar da tana shiga dukkanin kusan abwabul alfiqh ko mafi yawa. Da haka alƙa'ida a'am min maza? Min ad-dabit. Da haka alƙa'ida ita ke haifar da me? Ad-dawabit. Na'am. Kace? Eh. Su je su fito da su. Okay, to la bas mu na so mun ga muqaddima. Mun gane ko? Yawwa. Tahtawi ala kulli ad-dawabit wal qawa'id taqriban. Ya kasance kusan ta tawa dukkanin qawa'id da dawabit. Wa kadhalika asbabul illati mufassala. Haka nan ta faɗi duk asbabul illa. Shin me dalilin da me illa? Ba sababun khafiyun ne qadihun ba? Eh? Qadihun fi sihhati al-hadith wa zahiru salamatu min. Gaba ɗaya illa sabab take magana. Me dalilin da yasa a ce wani hadisi na da illa? To babban abin da shi marubuci ya ƙoƙari shine faɗi asbabul illa. Wanda shi da an faɗa asbabul illa gama ba da illa. To an faɗi su mufassala. An yi tafsiri shi ko an yi bayani sosai abin da shafi asbabu maza al-illa. Wa wasailul kashfi an al-illa. Sannan za ka yi hanyoyin da za ka bi ka gano cewa akwai illa. Wa ma ilaiha min mubahith da wasunsu na daga bincike bincike. Amma da almuhim wannan babin shine mafi muhimmanci. In asbabul illati mufassala to shine littafi. Eh, shine littafin aslan. Wa min al-amanati al-ilmiyya an adhkura anna akthar i'timadi fi hadha ash-sharh ala hadhihi al-kutub ath-thalatha. Ina ɗaya daga cikin amana ta ilimi in ambaci cewa mafi yawan abin da na dogaro da shi wajen wannan sharhi wannan littafai guda uku. Mafi yawa abin da na dogaro da shi, amma da ko wasu littafai. Na شرح علل الترمذي للحافظ ابن رجب رحمه الله، علل الحديث بين القواعد النظرية والتطبيق العملي، تأليف البروفيسور أحمد معبد عبد الكريم، عضو هيئة كبار العلماء وأستاذ الحديث وعلومه بجامعة الأزهر. Wannan gogon malami ko yanzu dai wannan iskan da ke kaɗawa, to kusan dai nisawa, to yana dai daga cikin manyan dai malaman hadisi. In ka ce kawo guda uku to yana cikin sa insha Allah. Wa ustadul hadith wal professor Muhammad Nasr ad-Dusuqi al-Labban, أستاذ الحديث وعلومه بكلية أصول الدين بالقاهرة، حفظهم الله. Su bi suka haɗu suka yi wannan littafi. Kuma wannan al-Azhari da ya ga wannan littafi ya kyawu ne, ce wannan shine kawai littafin shi suke karatu a marhala ta namantawa lisan sai ko majalisai, shi ne littafin da suke karanta da su a har Azhar ma wannan littafi. To.
To da kuma littafin Muqaddimatun fi ilmi ilal hadith للدكتور سلطان فهد الطبيشي، أستاذ الحديث المشارك، جامعة الملك سعود، حفظه الله. So kusan duk abin da ka sani na suna cikin wannan littafai, akwai su cikin wannan manzu. Mun gane ko? Da kuma kayan ziyadat akai. فالله عز وجل أسأل أن يشكر سعينا جميعا ويتقبل منا ويكتب لأعمالنا كل القبول، إنه ولي ذلك والقادر عليه، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ga shekara nan kuna gani da aka rubuta wannan. Insha Allah dama muqaddima babin da yake muqaddima muhimmanci. Shi yasa duk a karatu ita muqaddima sai kaga mukan tsaya mu yi dogon bayani a kanta. Insha Allah yanzu da mun dawo an yi sallah sai mu ci gaba mu fara littafi. Shi kan za mu yi walfau da gaugawa. Sai dai wasu wajaje kan dole a ɗan tsaya inda aka san suna ɗan cinkai. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.